A wannan bidiyon a taƙaice zan bayyana muku menene Meta AI da yadda za ku yi amfani da shi da kuma me matuƙar amfaninsa. Wannan abin gagarumin abu ne da kamfanin Meta suka saki wanda zai canja rayuwar yadda za ka kirkire-kirkire ta hanyar amfani da kirkirarrar basira. Kai tsaye kafin mu shiga nuna muku me Meta AI, kar ku manta ku liking bidiyon nan, ku share ɗinta, ku following ɗina. Sharing ɗin bidiyon nan tana da matuƙar amfani domin na ga mutane da yawa ba san me Meta AI application ba, wanda yana da matuƙar amfani a yau a kasuwancinka, a duk wani ɓangare da za ka yi na business na rayuwarka. Yadda za ka yi amfani da Meta AI ɗin nan, na farko za ka samu ka shiga Google Play Store ko App Store, ka yi searching Meta AI, sai ka yi downloading ɗin application ɗin. Da kai downloading ɗinsa, abin da za ka yi na gaba shine za ka yi ƙoƙari ka buɗe shi. Da ka buɗe shi, abu na farko da za ka fara riska kanka a ciki idan ka shiga ka buɗe shi, zai tambaye ka ka danna "Get started". Da ka danna "Get started", so a nan Meta AI ya na amfani da ko da Facebook account ɗinka ko kuma Instagram account ɗinka, wanda da shi za ka zaɓi ɗaya daga ciki, sai kai sign in, ma'ana sai kai register da wannan application ɗin. Kana buɗewa kai register da shi, kana shiga za ka ga Meta AI application tamkar wani shi ma sabon wani design na application ne wanda me za ka iya ganin prompt, ma'ana abubuwa da mutane suka ƙirƙira kamar hotuna wanda suka yi rubutu, aka yi musu generating din wannan hoton, suka tambayi abubuwa dai da yawa wanda kirkirar basira ake tambaye ta, take ba da amsoshi da yawa na ilmai da yawa na bangarori da yawa. So wannan kamar da kuke gani, wannan shine. Kuma duk wani AI da aka ƙirƙira na hoto ne ko generated text ko wani abu, zaka ga ga posting din da mutum ya abin da ya ƙirƙira, ga kuma abin da ya rubuta ya kirkiri wannan abin. Wannan zai ba ku dama na ku iya daɗa samun kaifin basira na yadda za ku iya umartar ƙirƙirar basira, wato AI, ya ƙirƙirar muku abin da kuke so a lokacin da kuke so. Wannan shine. Ku manta ku liking, ku sharing, ku subscribe da channel ɗina, sannan ku following ɗina, kuma ku tura da yan uwa da abokan arziki, domin da wannan AI din za ka yi amfani ka iya ƙirƙira abin da ya shafi business ɗinka, kai promoting ɗinsa a internet, ka samu kuɗi da shi da sauran abubuwa da yawa. Wannan shine, sai mu haɗa a bidiyo na gaba.